Bari ku ji yadda aka yi aka ɗauke Hamdiya Sidi Sharif daga jihar Sokoto har ma ta tsinci kanta a jihar Zamfara, wanda aka tsince ta ranga-ranga da kuma bayanan allura da aka yi mata kafin a wurgar da ita. Daga ɗaya daga cikin wanda suka bata gudunmawa tare da taimaka mata a yayin da aka tsince ta a dajin Zamfara, aka kuma garzaya da ita asibiti.
Ok, daga farko dai nan wani ƙauye na Mafara, wanda aka ce makwanar Kalgo. Nan na an ka cince ta, akwai wani manomi yana sassabe gonar shi, sai ya cinkaye ta ta taso ba dan kwali ba takalmi. Tana gudu. Sai ya ma da irin bandits nan na da suko mutanen da suka kamawa. To sai Allah ya sa sai da ya mata hannu sai ta tsaya. To akwai wani yayan shi wanda dan bijilantin ne, sai ya mashi waya da yake kusa da gari ne. Da ya mashi waya sai ya taso da mashin nasu na bijilantin sai ya taho. Ya taho sai ya ɗauke ta saman mashin ya je can kwanar Kalgo da ita. Ya sa mai hijab da takalmi sai aka sanya mata. To sai ya bugo bijilantin nan Bakura, sai suka ce ya zo da ita. Ya zo da ita na inda bijilantin ɗin suka ga yanayinta cikin matita haka, saboda lokacin da suka kama suka kai cikin daji sai mata wata allura, to ba san ko ce allura ta ba. To sai suka ce to bari su azama su kai ta asibiti. To suka kai ta asibiti, gaskiya duk matakin da aka ɗauka an ɗauka, an yi mata allurai da sauran ruwa da komi da komi. Aka kira hukumar 'yan sanda suka zo suka amshi ainihin kes ɗin. Su kuma 'yan bijilantin sai suka ɗaya su. A taƙaice dai ko da an kai mangariba dai yarinyar ta riga ta ji sauƙi, hankalinta ya dawo nata, ana mata tambayoyi. Tana faɗin duk abin da ya kamata da abin da an kai mata da kuma lokacin da aka kama ta, tana faɗin duk irin abubuwan da za a ganewa haka. To yanzu dai abin da annan tana asibiti ko da aka yi mangariba, amma su jami'an asibitin tun da sun ga ana safa da marwa, ko wace hukuma zuwa ta kai, ko wace hukuma zuwa ta kai, sai suka ce mas jami'an sanda Allah su ɗauke ta su ta can division ɗin su aji, gobe su yi duk abin da ya kamata su yi da ita sai su yi da ita. To ni dai na baro asibitin ban sani ba an ɗauke ta an tafi da ita asibitin, wai an kai ta division ɗin, ban sani ba tana na asibiti, wallahi ban sani ba, amma dai tana cikin ƙoshin lafiya gaskiya.
E, ko da an ka kawo ta a asibitin, kun ga alamar wani rauni a jikinta ko kuma alamar wani bugu da an ka mata?
Ba ta da bugun komi ko ba ta da raunin komi. Hannun cikin rigarta, cikin doguwar riga ta gari ta haka. Sai aka yanka hannunta na rigar dama. Sai aka yi mata allura ga ainihin jijiyar kafa hannunta. Can cikin dajin. Ta ce to ita bata san ko ce allura ba da aka yi mata, ta ga cewa kan tana ciwo, sai hankalinta ya ɗauku. Su kuma suka ɗauke ta daga baya ko da ta falka sai ta ga bata gane su ba. Dan su abin da suka dibi kila allura da sun kai mata kila ta mutu. To sai Allah ya sa bata mutu ba, sai ta baro dajin ta nufato gari, bata ma san gari ba ne, amma dai sai ta nufato, Allah ya kawo ta kusa ga garin.
A kai ina hasashen kana cikin waɗanda kun ka ganta da irin ku ko?
Eh, gaskiya ni ma na aza ta ga wani caya na kai ta bisa gado a asibiti.
To daga cikin abubuwan da ta faɗi muku wanda sun ka faru da ita, ta ɗan labarta muku kila wasu waɗanda sun ka ɗauke ta ko kuma ina sun haka ta ko kuma wata magana sun ka faɗi mata?
Gaskiya ga bayanin da ta yi mana cewa ta zo ce wane ne, ta zo ce wane da ita da ɗan kabu kabu. Ta yi ce wannan ta hau mashin suna cikin tafiya a kan hanya, sai ta ga 'yan sanda guda biyu haka tsaye. Sai suka yi mata hannu. Suka ɗan kabu kabun hannu sai ya tsaya. Yana tsayawa sai suka ce ta sauko. Sai ta sauko. To dama akwai wani na san mentor na ko a suke tare da shi nan, sai suka ce da shi da ita duk a caje su, mara gaskiya ne. To sun rinka sacin ɗinta, sai suka ɗauki wani abu daga cikin nasan ƙwaya ce daga ce mita, sai suka sa cikin wannan wallet ɗinta. Sai suka ce mata meye wannan, sai ta ce ta san ko meye ne. To ana ne cikin wannan magana kawai akwai na san wani abu suka shaka mata ko ai aka sai ta ga hankalinta ya kawo. To da bakin nan kawai iyaka sai ba san ma inda take ba. Su jami'an tsaro sun taya su, su kuma waɗanda wanda aka sa aikin sun riga sun cira da ita.
Kenan dai ana zargi ne aka yi cewa da an dai kansu da kala kayan jami'an tsaro. Amma
Abin da ta faɗa na ba zargi na aka yi ba, haka ta faɗa da bakinta. Ita ta faɗa da bakinta haka.
To
Idan hankalinta ya dawo lokacin da an kai mata allurai, hankalinta ya dawo, ta gaba da wanga bayanin ba ma tambayar ta kai, kuma jami'an tsaro ma ta ba labarin.
To ta faɗi maku a kila ko da ta farko yadda ta ga kanta?
Eh, to gaskiya bata faɗa mana ba. Gaskiya iyaka dai ta ce wani ta farko sai ta ga ina take, sama ƙasa take, bata sani ba. Iyaka dai sai ta ɗebi daji ta nufato kawai. Allah ya sa ko da ta ɗebo dajin ta taho, Allah ya sa kusan gari na. Wannan manomin ta isko shi ne ko ba bayani ba komai, shi ke ne hankalinsa ya tashi, sai dai mata hannu, Allah ya sa ta tsaya. Bakin na aka ɗauko ta.
Ya yanayin suturar ta gaira kun ka ganta yau?
A sutura ta lahiya lau take, na haɗa ma wannan hannun nata ɗai an ka yanka. An kai batun koshi yanka da sun kai babu inda za su yi mata allura ne saboda rigar ta ta matsatsa ce. Sai suka yanka hannunta na dama tun daga warcen ta har ga damcen ta. Sai suka yanke rigar. Sai suka jawo hannun suka yi mata allura don ta ba da mana inda aka yi mata allura. Sai dai allura ba san ko wace iri ta ba.
To ku a matsayin ku na jami'an kiwon lafiya, akwai wani kila yunkuri da kun kai na auna kila jinin ta ko kila bai gurɓata da wata guba ba haka?
To wallahi ba sani ba ni dai.
Ni ce ganin cewa ana samun irin mutane da ke cikin irin wannan yanayi, ita kun kai gane cewa Hamdiya Sidi Sharif ce?
Wai ta aka gano ita ce?
Eh.
To ka san Abu ce wadda ba a yi shi ɓoye ba, an riga an yaɗa hotunan ta a social media kuma an sanar, kowa na gani. So lokacin da aka zo aka kawo ta, ko da aka kawo ta, mutane suna riƙe da wayoyi suna karanta, ana duba, an ga hotunta a media, an ga hotunta a zahiri. So shine aka yi diba aka ce ana ganin ce bayan kuma ta warwado ta gano ɗan take, kuma ta waɗi cewa ita sunanta Ahmadiyya, kuma ga abubuwan da ke faruwa. So ita ce ta ba da history din cewa lokacin da suka tashi, police sai suka tare su bayan ta gama cewa ne suka tare ta, sun tare dan kabu kaban, suka ce mishi su tsaya, suna riƙe da wani mashayi nan, suka ce za su yi sacin ɗin su, har suka jewa mata wani abu da kulle a jikarta. Suna tambayar ta ce to ita bata san me mutum da suna saka shi. So ciki ana cikin wannan dumin kawai sai suka buga mata kyalle a fuskarta kawai. Daga nan ta ce sai ta kama ganin ana shuri kawai, daga nan bata san inda take ba.
Kamar yadda kuka ji ya ambata, bayan ta gama yin cefanen da ta fita yi ne na kayan abinci, da ita da mai mashin ɗin da ta ɗauka ɗan okada, aka tare su a hanya wasu mutane sanye da kayan jami'an tsaro, wanda daga nan ne suka nuna alamun cewar ba su da gaskiya, suka tsaye da su tare da fara gudanar da bincike a kansu. Daga nan kuma bata ƙara fahimtar komai ba, sai dai ta tabbatar da an yi mata wannan allura, kamar yadda ya bayyana cewar ta bayyana hakan da bakinta. Bayanan da suka kai ga fitowa kenan zuwa yanzu daga ɓangaren shaidun gani da ido ko kuma wasu daga cikin wanda suka ba da gudunmawa da ɗauki. Sai dai ko menene zai biyo baya daga mahukunta ko kuma wani irin bayanai ne zai fito akan wannan zarge-zarge? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.